Opération Cyclone da aka yi créer kinta en 1980. To bayan an yi créer kinta ita en 1980, a lokacin nan su ƙasashen Larabawa da Amurka da Isra'ila a yunkurin samun ita wannan babbar Isra'ila, le Grand Israel kin, aka je Isra'ila ta tura Amerika ta su kai ma Iran yaƙi, su je a tarwatsa Iran ta ga hanyar Iraq. Iraq a lokacin nan da ita da Isra'ila da Saudi Arabia da Amerika, duka ƙasashen Larabawa sai suka goya ma Saddam baya. Saboda mi? Saddam shi ahalar sunna ne, sunni ne ake cewa, shi sunni ne, su kuma wa'ancan 'yan Shi'a ne. Mine ne? Saboda a ƙara yaɗa politikin sunna, kamar yadda slogan kin ma yanzu da ake tun daga can jami'a ne. Da'awa akwai ta sunna, akwai ta bid'a, akwai ta kafirci, akwai ta Shi'a. A aƙidar mu ta sunna, a duka haka aka sa musu, a littafai ne aka rubuta musu. Da tartarke tunda sun saba da shi kenan, yanzu duk wani magana da za su yi su ma sai sun ambaci abin da su waɗanda suka ƙirƙiro abin suka sa musu aka. Kun gane ko? Wahala gare shi wannan abin da nake hodi muku, na gaya muku wahala gare shi. Abin da kuke ji ne duka a mumbaran ku ana hodi. Eh, abin mu na kaza, abin mu na kaza. To komi ma akwai wannan duka, sai an samu ko abubuwa waɗanda za su ƙara danganta ku da ku ga gidanku nan, wa'ancan maƙiyanku ne. To dan haka kenan kun gani yanzu a lokacin nan en 1979 aka yi juyin juya hali a Iran, wanda shine a lokacin nan bayan hijira tsawon shekaru da shi Ayatullahi Khomeini ya ɗauka a Horanshi. Horanshi ta yi hijira, daga Horanshi ke rubuto wasiƙu iya turo ma matasa, matasa na Iran. Su suka yi revolution kinnan, su suka yi revolution a Iran, kamar yanzu yadda ake revolution a Niger, wanda revolution kuma dole sai an bata gashi da suna, sai an bata alƙibla. Kamar yadda nake cewa kullum ina nuna dole sai mun ba wannan revolution ke alƙibla. Menene gurin da muke so mu cimma? Ya za mu zo mu yi plasan mutane waɗansu wanda suke garant de cette révolution? Sai an yi gardien de la révolution. Ba haka ba za a ta yi kasafai. In aka ta yi kasafai ba za a ci ba nasara. Dole sai mun zamana mun yi yunkuri, mun ga tsare-tsare da za mu yi, waɗanda waɗansu zarata waɗanda suka gane ta yadda ake a zo a sa yanda za a yi garde-fou na wannan revolution kin, ga sojoji na revolution kin, ga waɗanda za su yi abubuwa na tsari na revolution kin. Tunda mun ce mun rabu da demokrasi kaza kaza, muna so mu kirkiro wata demokrasi tamu à la Nigérienne, kuma hallo mu yi wani tsari na revolution kin wanda zai jima har jikokin mu su isko shi. To ya za a yi? Dole sai an zamana an tsatsara abubuwa. Ba za a tayi ba kasafai haka nan kuma a ci nasara, bai yiwuwa, ba zai yi ba. Ta Allah samu dace. Dan haka sai an samu da gardien de la révolution kamar yadda aka yi Iran. Iran kun gani har sojoji suna da IRGC, ko ba kun gane ba? Wannan su ne Islamic Revolutionary Guard, ko ba kun gane ba? Kenan y a des gardiens de la révolution, y a des militaires waɗanda set kinsu ne daban, irin aƙidar da za a ba su da training kin da za a ba su, révolution ne na Niger. Jihadi ne, yanda su Iran suka ɗauka jihadi ne, wanda ko a cikin missile kinsu da sauransu suna da Ashahid, suna da Alqudus, suna da alwane ne, waɗanda sun san yaƙin nan sai ya zo, wanda manzan Allah ce ƙarshen duniya ya ce Yahudawa da su da kafirai sai sun haɗu sun yaƙe ku. Su 'yan Shi'a sun gane da wannan, amma sauran duniyar musulmi su ba su gane ba, ana faɗa na aƙida ne. Amma a wannan fannin 'yan Shi'a sun gane, shi yasa suka ta ƙere-ƙeren makamai, yanda manzan Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwan lakum. Dole sai kun je kun yi tanadi na makamai, wanda tun da aka yi wannan juyin mulki na Niger, na yi ta kira ga 'yan CNSP, na ce ku je maza ku nemi makamai, kuma sojoji ku yi ta recruter su, ku yi ta recruter sojoji. Wa'annan 'yan Libya, Allah saka da alkhairi, wanda ne ta kira can baya na ce ga sunan suna kuka, sun turo mini sako a Hausar mu TV ga halin da suke ciki. Na kira 'yan CNSP na ce da Allah ayi ƙoƙari a huddo su, an huddo su. Allah saka ma da 'yan CNSP da alkhairi. Sojoji to amma wasu mu kaɗan. Kuma na ce sojojinmu, kamar yadda kuka gani a Rasha, a kullum wannan gashi da suna Putin sai ya zo ba a yin wata guda sai ya zo ya kira sojoji, ya kira majalisa, an jinjina ma sojoji, ya ƙara rémunérer su, ya ƙara ba su lamba ta wannan gala ta yabo, kuma da kuɗaɗe a ƙara musu, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a ce kun yi kaza, kun yi kaza, don haka an ƙara muku kuɗi, an ƙara kaza. Wannan sojoji namu ha sai an ƙara musu kuɗaɗe, sai an ƙara musu kuɗaɗe, an ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Duka 'yan Nijar, ku tashi ku kama ma sojojin nan. Wallahi summa tallahi, bayin Allah nan suna sadaukar da rayuwarsu.
A kowane lokaci suka huta daga gidajensu, matansu hannunsu a gaba, iyalinsu hannunsu a gaba. Kowace uwa tana jin tsoro, ‘'ya'yanmu ne sojojin nan, ƙannenmu ne sojojin nan. Kenan ya kamata mu tashi mu kama musu. NCNSP kuma ina ƙara kira ga NCNSP, sojojin nan a samu lokaci kullum wanda za a riƙa yin journée ma ta sojoji na Nijar, saboda ƙoƙarin da suke na kare ƙasar nan, kuma a ƙara rémunérer su, a ƙara basu, a ƙara musu kuɗi. Ni wannan ina kira a ƙara ma sojoji kuɗi insha Allah. In akwai waɗansu a Nijar a yanzu wanda ya kamata a ce ils sont bien payés, ils sont bien entretenus, y a pas comme nos militaires, y a pas comme nos FDS. Wannan c'est un cri de cœur nake yi. Sojojin nan mu ƙara améliorer kin condition de vie kinsu, wanda in sun tayi hilin daga sun san ko ba su dawo ba, alhamdulillah, iyalinsu ba za su tagayyara ba. Waɗanda suka rasu suka bar bayansu, a kula da éducation kin yaransu da taimakon su har ma ƙarshen rayuwarsu. Ƙasa za ta ɗauki wannan. Duk wanda ya shiga soji kenan ya san ƙasa ba ta bar shi ba. Kenan in ya tafi hilin daga ya san shahada ce zai yi, amma kuma ya san iyalin shi ba za su tagayyara ba. To duk wanda ya tsare kuma waɗannan bayan, to su kuma Allah zai kama musu. Amma duk wanda ƙasar da bata tsare ba su waɗannan waɗanda suke kare ƙasar, to Allah ma kuma hallo shi ma ba zai kama mu ba. Shi yasa ko da marayu da Allah ya ce wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan, Allah ya ce khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ku ji tsoro duk waɗanda suka bar zuri'a dhi'afan, masu rauni, wanda suka bar baya waɗanda suke marayu ne. To dan haka mu ji tsoron Allah. Falyakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. To wannan shine kenan. Allah sa mu dace dan mu taimaka ma waɗanda suke sojoji, musamman ko les veuves de nos FDS, ko waɗanda ma kuma ba ma FDS kin ba, waɗanda sakamakon wannan terrorism aka kashe musu mazaje, aka kashe mata, aka bar yaransu, wanda ils ont été victimes du terrorisme, que ça soit les FDS, que ça soit les civils qui ont été victimes de ces phénomènes du terrorisme. Kenan gwamnati zai kula da su har ƙarshen rayuwarsu in ya kama, tun da ƙasar alhamdulillah muna da arziki. Kiran da muke da na a haɗa kan don mu ci arzikin na ƙasa tare, kuma waɗanda suka kasance victim a taimaka musu. Sojojinmu a ba su ƙarfin gwiwa, a yi améliorer condition de vie kinsu don su samu ƙarfin gwiwa na yaƙar waɗannan abakan adawa namu. To wannan shine. Allah ya sa mu dace. Allah kama mu, Allah kama ma ƙasar mu, Allah kama ma sojojin mu, Allah kama ma ita wannan gwamnati ta CNSP. Allah ya haɗa kan duka 'yan Nijar baki gaba ɗaya. To, ina nake? Na bar babin na shigo wani babi ko? Ko da yake duka ina cikin tahiyyar ne. A game da kamar yanda na ce su wa'annan gashi da suna Yahudawa ko suka ci gaba da don su samu le Grand Israel. Suke nan yanzu Amerika, na ce Yahuda su suke tahe da duniya yanzu, su suke sa Amerika ta yi. To yanzu wa'annan duka mamaya da suka yi da Operation Cyclone, na zo na muku zance ne, ina zancen Ayatollah Khamenei ne, yanda aka zo revolution Iran, na ce kuma matasa su suka yi revolution kin, kuma an yi da gardafu. Na ce kamar yadda ya kamata mu ma mu yi gardafu a cikin wannan revolution da muke yi na neman incin kai. Dole sai mun yi les gardiens de cette révolution, que ça soit dans les civils, parmi les civils waɗanda suka tashi ake wannan abubuwa, a samu a yi organiser, a yi les gardiens de cette révolution, waɗanda a cikin civil akwai su les gardiens de cette révolution, a cikin militaire akwai su, CNSP duka su ne yanzu za su kasance gardien de cette révolution, kuma a ƙirƙiri ko sojoji spécial kamar yadda Iran ta yi. Na baku misali na IRGC, na baku kuma hallo na yanzu yadda suke makamansu ma na Al-Qudus pour libérer donc Jérusalem, kuma da Al-Shahid da sauransu da abubuwa da ko da a bisa kan makamansu na lizami mizani, wannan lizam wanda suke tura masu dogon zango, a wa'annan makamai na lizami da gare su wanda suke jehuwa les missiles là de longue portée ou bien de short portée, wannan court portée, wannan duka a jikinsu akwai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, da suna Allah suke jehuwa. Shi yasa duka suka kakkaɓe wani Iron Dome, wani waye waye, duka suka kakkaɓe, bismillah suke, ayal Qur'ani suke rubuta. To mu ma duka mu samu wannan aqidu na, kun ga sun sa Islam kin a cikin tahiyar ta revolution, sun sa musulunci, kuma sun gane da irin abin da suke so, gurin abin da suke so su cimma, kuma sun tayi ƙarƙashin wa'ansu hadisai na eschatology. To.
To mu yanzu eschatology ma a gida ba a karanta ta. Barantana mu gane abubuwan da suke nan wanda manzon Allah ce za su faru, kama a game da Armageddon, a game da almalhama, a game da wane ne, wanda duk na yi bayani a cikin wannan kafa. To wannan shine, Allah sa mu dace. Kenan a game da revolution dole sai an mata, sai an tsara ta. Akwai waɗanda suke les gardiens de cette révolution parmi les civils et parmi les militaires. Kuma da militaire da civil dukan mu 'yan Niger ne, babu wani bambanci da kai militaire ne kai civil ne, duka on est des soldats donc de cette révolution. Dukan mu on est des soldats. Kakaf tun daga General Abdulrahman Tchiani har ƙasa, dukan mu soldat ne na revolution kin wannan na Niger. Muna nema ne ƙasar mu ta fita daga cikin halin da take. Shi yasa muka shiga cikin wannan gwagwarmaya wanda dare da rana ban ma kwana, muna iya gwalgwadon mu don mu faɗakar da 'yan uwanmu. Dan mun san abin da muke a matsayin na jihadi ne, tunda wannan aiki da nake fa ba wanda ya isa ya biya ni sai Allah, babu shi wanda ya isa ya biya ni sai Allah. Tunda aka yi kudeta. To kenan dole sai mun sa tsari kuma mun ɗauki darasi ga ƙasashe na duniya. To ni kullum darasi nake ɗauka da abubuwa da ƙasashe na duniya, siyasar duniya da ke tahiya, haka nake ɗaukan darasi kuma in kawo ƙasata don in gyara ta. In gyara ƙasata. Ko yau na mutu, 'yan Nijar, iya na Nijar sun san na yi gwagwarmaya don neman incin Nijar. Allah ya san na yi, alhamdulillah. To Allah ya taimake mu. To kun ga yadda Iran suka yi, aka yi kadirekin revolution Iranian, kuma shi yasa hal a yau Iran duk kafiran na duniya suna nema su ga Iran ta faɗi sun gaza, kuma da izinin Allah ba za su ga faɗuwar ta ba. In dai sun riƙe wannan Allah suka haɗa kansu, an yi nema a yi diviser kin Iranian, an yi nema aka gaza diviser kin su. To shi yasa mu ma muka ce mu riƙa bara gurbin mu, muke musu wa'azi, muke faɗakar da su da hatsarin rabuwar kai. To Allah sa mu dace.